Najeriya na fuskantar ɗaya daga cikin manyan lokutan sauyi a tattalin arzikinta a cikin shekaru da dama. Da farko dai, hauhawar farashin kayayyaki, ko kuma ce inflation a Turance, har yanzu baya wa talakawa daɗi. Darajar naira ta faɗi warwas, sannan farashin wutar lantarki ya hau, sannan kuma an cire tallafin man fetur. Duk waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da suke dama mana lissafi a yankinmu ko kuma a ƙasarmu baki ɗaya. Wannan ce ta sa muka ce yau a cikin shirin PAP Hausa za mu tattauna da ɗaya daga cikin masanin tattalin arziki wanda za mu baje kolin menene yake faruwa ko kuma ina makama take. Sunana Usman Kabara, kar a manta a yi subscribing, sannan kuma a bi shafukanmu na sada zumunta. Sannan ana iya kallon mu a ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da Tozali TV da kuma Muhasa Talabijin da ke Kano. Kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara, kar a yi nisa, za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa a cikin shirin PAP Hausa, inda muke tare da bakonmu na wannan lokaci. Bahaushe cewa yi waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Malam Faruk, barka da zuwa.
To, barkanmu dai.
Ina gajiya aikin?
To, alhamdulillah, mun gode.
To, da farko, ga wanda ya fara cin karo da kai a wannan kafa, da wa muke magana?
Sunana Faruk Abdullahi.
A Faruk Abdullahi, za mu iya jin, yawanci na kan so baki na su faɗi me suke yi da kansu, su kamar yadda cewa ga bakin mai ita tafi daɗi. A menene da menene ya sa muka kawo ka teburin nan?
To, na gode sosai. Farko dai, ni ne chairman na kamfanin da nake shugabanta, Ultimate Spectrum Limited. Kuma ni masani ne na tattalin arziki kuma mai fashin baki akan hada-hada na kuɗi da kuma tattalin arziki kanshi. Kuma ina fashin baki akan abin da ya shafi man fetur da gas. To, lallai a taƙaice shine.
To kaga ya cancanta kenan mu zauna mu tattauna maganar tattalin arziki. Kamar da shimfiɗa na fara faɗa da farko, wace shimfiɗa za ka fara mana game da tattalin arzikin ma Najeriya ne? Me ya kamata mu fara fahimta ma a cikin ƙila ɗan lokaci kaɗan?
To, a farko yana da kyau mu duba inda muka fito, inda muke da kuma inda za mu. A bisa, in muka dubi fanni na tattalin arziki, ina muka fito? Mun fito a lokaci ne da muke cikin matsanancin Yanayi na tattalin arziki wanda yake buƙatan a yi wasu gyararraki da wasu dokoki wanda zai kawo ci gaba mai ɗaurewa.
yanayi.
Misali, to inda muka fito kenan. Inda muke daga gaban hawan wannan gwamnati, ta tsinci kanta a lokacin da ma ƙasa ba ta da daman da za ta iya ba da wannan tallafi na man fetur. Wannan gwamnati ta shigo a lokacin da wannan exchange rate, farashi na canjin kuɗi Yake fuskantar ƙalubale wajen hauhawa da sauka da sauransu dai.
Na farashi na canjin kuɗi dala da sauransu.
So da wa'annan abubuwa guda biyu gwamnatin nan ta fara, wanda shine ya canza gaba ɗaya narratives na tattalin arzikin,
Ainihin ya canza akalar abu.
Akalar tattalin arziki na Najeriya. A baya gwamnatin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, kafin ya tafi, bai ma ba da budget na cewa za a ci gaba da ba da tallafi ba. Wanda yake nuna maka cewa wannan gwamnati ta ɗaura ne daga inda Ya tsaya, wanda yana maka nuni da cewa abu ne mai kyau kuma gwamnati ne na ci gaba, government of continuity.
inda ya tsaya.
So daga wannan gaba gwamnati ta cire tattalin arziki, ta cire kai tallafi Na man fetur.
tallafi na man fetur.
Daga cire wannan tallafi, tabbas mun samu hauhawa na kayayyaki, mun samu hauhawa na kuɗi da sauransu, har ya taɓa ma farashi na dala da sauransu. Saboda da in ana siyan mai, ina ga lita 300 da wani abu ne, ana cirewa har sai da ta hau sama da 1,000.
har
To da gwamnati wannan difference ɗin gwamnati take Take shanyewa.
yi.
So ko da mai ana sai da ita a duniya yacca mu a nan za mu iya siya 2,000, gwamnati ne za ta shanye wannan kuɗi ta sayar ta sayar mana
Kamar a Amurka man fetur galan ɗaya kan kai kamar dala 3, har dala 5, ya danganta da a ina ka siye shi.
Har dala 5 misali.
A gala.
To Najeriya da ta ɗau wannan turban shanye wannan canji na farashi.
Kuɗin canjin.
To kuma ya zo a gaba da ƙasa take fuskantar matsaloli na kuɗin shige, kuɗin da take shigo mata, ba za ta iya ta biya wannan kuɗi ba, saboda ita ma ƙasa tana da buƙatu, buƙatu na mulki, buƙatu na gina abubuwan da za su tallafa ma ita kanta al'umma da ita kanta tattalin arzikin, kamar su infrastructure, a gina hanyoyi, a gina makarantu, asibitoci da dai sauransu. So shi sa dole gwamnati ta yi wannan. To amma da yin hakan sai gwamnati ta fahimta mutane, talaka za su shiga cikin matsala da damuwa. Sai ta fito da wani tsari, ta fito wanda at least talaka zai samu sassauci a wannan damuwan da za ta shiga ko ta shiga saboda ƙarin tsadan kuɗin mai.
Kamar nan.
Shine na shigo da iskar gas, wato CNG, compressed natural gas.
CNG?
Wannan tabbas gwamnati ta ba da gudunmuwa sosai wajen shigo da wannan, har zuwa gaban da ma ta ce kai, motocin haya da yake ɗaukan talaka zuwa daga waje ɗaya zuwa na biyu, na uku zuwa na huɗu, ku zo za a muku wannan kyauta ba tare da sai kun biya ƙwandala ba.
Na biyu. Abin da wani lokaci shi talaka a titi yake kallo shine me isa gwamnatin Najeriya za ta cire tallafin man fetur a lokacin da rayuwa ta yi tsada? Me isa ba ta fara kawo misali irin yanzu, kamar yanzu harkar gas ɗin nan na CNG ɗin, ya zama sai da ya shigo ya ɗan samu mazauni, sannan sai a ce to tunda an shimfiɗa wannan, to kuma yanzu za mu janye wannan. Me yasa ba sa irin wannan, sai kawai a cold turkey, in ji bature, irin kawai sai a tsinke abu kawai lokaci ɗaya?
In ka ji bayanin da na maka wajen buɗe bayanin da na yi, gwamnatin nan ta shigo ta gaji abin da gwamnatin baya ta gindaya, wanda ba ta yi tanaji a kan ci gaba da yin wannan tallafi ba.
Baya ta yi, akan wannan ba.
Ka fahimta? To shi gwamnatin nan ta ɗaura ne akan abin da wancan ta tsaya. A inda ta tsaya.
Shi yana zuwa a bayaninsa na farko abin da ya faɗa kenan.
Yana zuwa sai ya ƙara kuma tabbatar da matsayar gwamnatin da ya
Da ta wuce.
Da ta wuce, cewa tallafi ya tafi, kuma dalilan duka suna nan in the open.
Amma ku masu fashin baki akan tattalin arziki kuna kallon shi a matsayin tafiyar ci gaba ne? Saboda kila yanzu mai sauraro abin da zai so ya ji shine cire man fetur tallafin ci gaba ne ko ci baya ne? Saboda da yawa su gani suke an ci baya ne a mutanen gari misali. Me ya kamata mu gane a ilmance?
Har ga Allah wannan har ga Allah ci gaba ne ga tattalin arziki, ci gaba ne da ƙasa. Amma ta iya yiwuwa ba lale ne talaka a yanzu ya ji wannan ci gaban a jikinsa, a gidansa, a mu'amalarsa a yanzu yanzu ba. Ta iya ɗaukan ɗan lokaci gajeruwa ko ta ɗau lokaci mai tsawo. To sabida wannan raɗaɗin da zai kawo ma talaka na cikin gajeruwar lokaci, shi yasa gwamnatin ta fito da wannan tsari na CNG, ta shigo da shi, ta ce at least talaka ya ɗan samu sauyi.
CNG. Wasu suna cewa kamar CNG ma kamar yana da ɗan wahala yanzu, yana ɗan ba su wuya a wurare.
na abu. CNG sabon abu ne da aka shigo da shi. Shi ma karan kanshi yana buƙatar lokaci ƙanƙani kafin ya yaɗu. Mutane da farko ma fama aka yi da mutane ma su fahimce shi kuma su su karɓa.
Fahimce shi. Su karɓa ma.
Sai da aka yi ta fama, muna cikin wanda muke ta wayar da kan jama'an mutane. Wannan abu da kuka gani fa mai kyau ne. Wasu suna tunanin da ka sa tankin CNG motanka za ta ƙone, za ta kama da wuta. To sai da muka tsaya tuƙuru muna wayar da kan jama'a kan yadda wannan iskar gas ɗin take da kuma yadda mu'amalarta take da sauransu.
Da kai.
So da mutane suka fara tururuwa suna ansa, sai aka kai gaɓan ma da ba a da wajen matatar ba da wannan gas ɗin da ya wadatu wanda zai iya accommodating yawan mutanen da suka shiga cikin tsarin shi CNG.
Gas, yawan mutane da za su
To wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka cewa wannan tsari da gwamnati ta shigo da shi, mutane sun karɓa 100%. Abun da ya rage shine mene? 'Yan kasuwa su ma su karɓa.
Su ma su shigo cikin wannan business na CNG ɗin.
Kamar yadda suke da gidajen mai commercial.
kamar suka yi na gidajen mai da fetur. In ka tuna a baya lokacin da gas na dafa abinci ita ma ta fara, LPG cooking gas, ita ma a farko mutane suna yin baya-baya da ita, suna tsoronta da sauransu.
Haka ne.
Da kananzir ake amfani da shi a risho da sauransu, amma yanzu ya ɓace.
Yanzu ya ma ɓace.
To haka zalika wannan shi ma iskar gas ɗin, shi ma gashi ta yaɗu, ta fara yaɗuwa, ko mutane suna karɓa. Kuma ka tabbatar da cewa ma a fannin kaimuwa da komowa na kayayyaki, zirga-zirga, kayan masarufi a cikin gida, da kuma mutane ma yadda suke tafiye-tafiye da sauransu da amfani da motoci, za ka iya ganin cewa ma musamman na hada-hadan kayayyaki, Dangote ya zo ya shiga cikin abun tsundum.
harkokin yau da kullum, zirga-zirga. Masarufi, kayan masarufi?
Kaga taraktoci nawa ya shigo da su, dubbanni, don ya ta kai ma mai ma gidajen mai a kyauta ba tare da an yi factoring kuɗin kai kaman ba, saboda sauƙin da take da shi kenan.
Kyauta ya. Kaiwan ba.
Kuma yanzu na ga wasu ma masu harkar man ɗin su ma sun fara haka. Masu ɗaukan kaya daga kudu zuwa arewa yanzu zaka ga tankuna duk na CNG ne. To wannan me yake yi? Yana rage farashin kayayyaki.
Eh, to mu dan shiga maganar wutar lantarki. Ita kuma menene nasabarta da tattalin arziki da tsadan nan da ta yi, me gwamnati ke ƙoƙarin cimma da shi? In aka ce musamman yanzu aka akwai band A, akwai band B, akwai C, akwai wane ne, kowanne kuma da irin farashinsa. Me gwamnati a tattalin arziki, me gwamnati ke son ta cimma da wannan?
Ka san
Tunda wutar ma bata wadata ba yanda ya kamata ake sa rai.
Gwamnati a center, gwamnati yanzu ta shigo da wata sabuwar sauyi, ko in ce tsari, reform kenan ko, a shekarar 2023, wadda ta cire kanta ta kasancewa ita kaɗai ne za ta dinga generating wutar lantarki da bayar da wutar lantarki da sauransu.
Ba na yanda aka saba.
Bayan da aka saba da Federal government ce ita komai.
ce da ba.
Sai ta ce a to ga wani sabon doka ta yi liberalizing wutar lantarkin, yadda mutane, jihohi su ma za su taka rawa, da kuma su ma 'yan kasuwa su ma su shigo ciki su taka rawa, saboda a samu canji da kuma sauyi na yadda ake ba da wutar lantarki da sauransu.
kasuwa.
Sai kuma batun maganan band A da band B, wani hikima ne da suka yi, wanda band A ɗin yawanci a tsari sun kai shi inda za a yi ta samun wuta ba tare da an sama yankewa ba ko interruption da sauransu.
Yankewar ta ba.
To in za ka duba wa'annan, an fi tura shi ma wurare da akwai kamfanoni da sauransu, wanda kamfanonin nan su ne ginshiƙin tattalin arziki. In ba su ƙirƙiran abubuwa da sauransu, ba za a samu aiki ba.
Aiki ba.
Sannan kuma ba za a samu kayan masarufi wanda ake yi daga cikin gida ba, wanda wayannan kayan masarufin su suke ƙara bunƙasa tattalin arziki har a samu kayan da za a yi ta fita da shi ana sayarwa a wasu ƙasashe, kuma ƙasa tana samun income da dala da dai sauransu. So kaga in ka duba shi ma hikima ne wanda ba su cika amfani da shi ba, da wanda ma ba su amfani da shi, sai suka ba da wannan differences ɗin. So mai kasuwanci in an yi hikima an caje shi da yawa, To kaga ai akwai wannan.
Da yawa.
Sannan kuma sai wurare na kila masu ƙarfi wanda eh lallai su za su iya affording wannan wutan, saboda an Yawa, saboda an cire tallafi.
Wutan. Kamar irin cikin GRA da sauransu. Gidajen maya.
Mai ƙarfi kamar yana ƙara tallafa ma mara ƙarfi ne. In kai mai ƙarfi kana samun wuta ko da yaushe, za ka fi biya da yawa. Can inda bai da ƙarfi, duk da dai bai samu ko da yaushe, dama ba ko da yaushe yake buƙata ba. Ka gane, zai biya kaɗan ba kamar yadda kai za ka biya ba. To kaga an rage ma talaka raɗaɗi na wannan.
Na ji wasu sukan yi kukan cewa akwai unguwannin da ya kamata a ce band ɗin da suka samu na ƙasa ne, amma sai a kai su sai ka ga A ɗin su. Wannan me yake shafar su haka yake faruwa? Sai ga unguwar talaka amma sai dinga cewa ai yana kan band A ne. Ni na rasa menene wannan.
Ka san daga cikin ɗan ƙananan dai gyare-gyaren da ya dace mu ɗauka a matsayinmu na al'umma shine in mun ga abu wadda aka yi wanda ba daidai ba, sai mu je mu Mu kai kuka inda ya dace kuma inda za a gyara.
Na al'umma. Ba haka ya kamata ba. Kai kuka. Ba za a ta surutun
Ba wai a yi ta surutu ana zage-zage ana sauransu ba. Komai aka yi aiki da ilimi da hikima.
Za ka ga an samu mafita a abu. Sannan kuma ga wannan kuma abu da aka ƙara ƙarfafawa shine na wannan solar energy.
Energy, yeah.
Yanzu ma za ka ga yadda aka gina borehole, mutane sun koma kuma in ma za ka gina gida sai da solar ka.
Da borehole, Da solar ka, ya.
To ka ga wannan ka yi ma kanka generator wutar lantarki da yake a sauƙaƙe, za ka ta samu da kanka yadda ka sha ƙarfin rana.
To ai ka san wani lokaci abin da ke ɗan tada mutane hankali shine yanda akwai ƙasashe da yawa da suka ci gaba, ba kai za ka nemo wa kanka ba, za a nemo shi ko 'yan kasuwa ko gwamnatin, amma kai kuma naka shine ka biya services ɗin. So mu kuma sai muke ganin kaman the other way round ne, ta juya haka.
Eh, to ai ka san kowace ƙasa, kowace al'umma tana da nata peculiarity ɗin, ba sai yadda zan sa shi da Hausa ba.
Abin nata ingancin ko kuma abin da ta sa gaba.
Tana da nata yanayin, tana da nata tsari da yanayi da al'umma da bambance-bambance da ta zo da shi.
Tsari da yanayi. Ɗan bambance-bambance.
Ko ba haka ba? To tun daga lokacin da ƙasar nan ta fara, ita ma ta zo da nata peculiarities ɗin. To sai shi sa abun ya zo kuma a haka ake bi, kuma a hankali muna ganin improvement da inganci da sauransu. Duk da dai mun so a ce an wuce nan tuntuni.
An wuce haka.
So amma abu ne da ya dace al'umma mu san yadda za mu ƙara jawo hankalin shugabanninmu don a ga cewa an wuce wannan waje. Amma kamar solar ma da na gaya maka, ya gwamnati kwanaki don ma ta yi supporting haka ta cire wannan haraji akan sola in zaka shigo da sola ka yi amfani da shi a gidanka.
Haraji akan sola.
To kaga wannan shi ma ɗan ci gaba ne da ake samu don a samu sauƙi na yadda za a samu lantarki dai da sauransu. Sannan kuma akwai iskar gas. Najeriya a duniya mu ne na kusan na tara zuwa na 10 masu arzikin gas a ƙasa.
Wanda ya kamata mu more shi.
Wanda ya kamata mu more shi kuma ba mu morar shi. Amma alhamdulillahi, tun daga gwamnatin baya na marigayi Muhammadu Buhari har zuwa wannan sun yi ƙoƙarin inganta yadda wannan iskar gas ɗin, ko in ce gas ɗin ma gaba ɗaya, za ta yaɗu a ƙasa a fara amfani da ita ma kamfanoni da kuma gidaje da sauransu.
Na ji suna magana har fita da shi zuwa wata ƙasa.
Har fita da shi zuwa
Idan muka kalli Yawa da muke ke maganan tattalin arziki na ƙasa wanda yake daɗa inganta a yadda masana suke kallon abu, wasu kuma suna ganin cewa a bai je ko ina ba.
Sub-Saharan gas pipeline kenan.
A shekarar 2025, zangon ƙarshe na uku ɗin nan, maganan GDP da ake magana na tattalin arziki ya bunƙasa zuwa kaso 3.98 ɗin nan. In ni mai tura baro ne ko mai tela ne a shago da ban san me ake nufi da GDP da zan gane ba, wani bayani za ka yi mun gane?
GDP kaman zan iya ce maka ma'auni ne da yake nuna irin ƙarfin ƙasa na irin ƙirƙira da yin abubuwa ma kanta. Abun da yake yana measuring kaman production zan ce ko output, ban san yadda zan sa shi.
Abin da ke fitowa daga wannan ƙasar na alfanu.
Abun da yake fitowa daga wannan ƙasa. To shine ma'aunin da GDP yake nunawa, sai yake kuma alaƙanta shi da value da nambobi Da darajar abun yadda aka dace.
Darajar.
To wannan ma'auni yana nuna cewa an samu ci gaba daga inda aka fito zuwa inda ake, don yana girma, ya girma da percentage 3 da ɗigo da ɗan ɗigo ɗigonni haka.
Amma hawan farashi na 15% ɗin da ya hau ba zai taɓa shi ba?
Mene kenan?
Irin kamar misali da aka ce ya hau ɗin, sai kuma aka ce an samu magana a Disamba kuma watan ƙarshen shekarar da ta gabata, sai ya zama cewa kuma hauhawar farashi ya kai kaso 15.
To ai hauhawan farashi ba wai ya hau zaka ce ya sauka.
yana da nasaba da wannan?
Ai lokacin da gwamnatin nan ta zo.
Eh, ai saukar kamar zuwa Disamba ne sauka, amma ya sai da ya tafi kai peak ɗin shi.
Eh, shine nake magana, lokacin da gwamnatin nan ta zo. Shi wannan hauhawan farashi, wato inflation, ya kai yana kusan 30 ne fa. Yana kusan 30% ne. Amma saboda waɗannan canje-canje da tsare-tsare na policies da ake yi, shine har yau aka samu lokutan da ma suke sauka, suke kuma sauka sosai har ya kai ƙasa da 20%. To wannan ai abu ne mai kyau, abu da za a ce san barka ne ga gwamnatin kuma da kowa. Kuma wannan yana nuna cewa gwamnatin ta fara ƙasa, tattalin arziki ta ƙasa ta fara fitowa daga cikin hali na ƙaƙa-yi zuwa hali na ci gaba, wanda a hankali shine talaka zai fara cin moriyar wannan aba. Na yadda da kai in ka ce mai tura baro kowa ne a yanzu bai fara jin daɗin abun ba. To ai dama irin waɗannan tsari na tattalin arziki, kafin a fara, kafin impact ɗin shi, kafin ya zo ƙasa, yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan, saboda ai yana da matakai da matakala da wannan tsarin yake sauka, yake sauka, yake sauka har ya kai ga talaka, wanda kuma muna nan zuwa kan wannan gaban.
Ya zo ƙasa? Har ya sauka.
Ka fahimta? Saboda yanzu in inflation ya sauka, naturally zuwa lokaci kaɗan za ka ga farashi na abubuwa sun fara sauka.
Sauka.
Yanzu nawa ake sayan buhun shinkafa? Da nawa ake siya?
Ya sauka.
Ka fahimta? Ai kaga ya sauka da sauransu. So amma a hankali a hankali shine wannan tattalin arzikin talaka zai fara samun ci gaba. Amma kuma gwamnati, in ka duba, ita kuma ta wani fanni tana ba da irin support, irin wannan kuɗin da ake ba mutane, conditional cash transfer ɗin, da tallafi na CNG, tallafi Na karatu da sauransu, saboda talaka ya sama ji.
Irin na su karatu. To
Amma za ka ga mafi akasari mutanenmu, musamman za ka ce a arewacin ƙasa, ba su san da irin wa'annan garaɓasa da abubuwa da gwamnati ke yi ba, balle su je su yi accessing.
To a ina matsalar take suke kasa sanin abu?
Saboda ni da kai ba mu zo mun tattauna akan hakan da har za su ji ba.
An yi bayani ba.
To kaga yanzu wannan tattaunawan da muke shi zai ƙara wayar da kan al'umma, ya buɗe idanunsu da kunnuwansu su gane me yake tafiya, kuma ya za a yi su ci garaɓasar da wannan abu ta zo da.
Ya gane me ke tafiya.
Yau ko baka da kuɗi za ka iya karatun university ka gama, sai ka fara aiki ko ka fara sana'a, sai ka biya a hankali. Ƙila ma a samu gwamnatin da za ta zo ta ce mun yafe muku. To kaga wannan an yi solving matsala na cewa ai ba za mu je makaranta ba saboda ba mu da kuɗi.
Ya danganta.
Ka fahimta? To haka zalika sana'a ma, akwai wurare da dama da ake ba da bashi da za ka iya zuwa ka shiga ka fara sana'a, ka tsaya da ƙafanka. Amma da yawan mu ba a sani ba. Ba a san yadda za a yi accessing abubuwan nan ba.
Right. Kafin mu shiga maganan siyasar da take tafe, saboda wannan shekarar mun san cewa za a gwagwata sosai, saboda wasu kowa akwai masu mulki, akwai 'yan adawa, akwai yadda mutane ke kallon gwamnati da sauran masu takarar su kansu. Akwai maganan kasafin kuɗi na triliyan 58.18. Za ka iya gaya mana wani abu akai na cewa yaya yawa yake yi irin wannan ƙarawan da ake, yaya misa yake ƙaruwa kuma ƙasa kuma ba a ga wasu abubuwan da za a ce a to ai ga dalilin, talaka ya gamsu cewa oh eh, lalle ya kamata a ƙara wannan kuɗin?
Eh, to in
Dan wasu suna kallon cewa kawai za a ƙara kuɗin ne saboda kawai ƙarshe a daka musu wawa a ƙarshe, so haka mutane suke kallon abun common man.
So abubuwa da dama suna sa a samu irin wannan ƙari na tattalin arziki a ƙasa. Ba wai Najeriya ba, in ka duba ma ƙasashe da dama na duniya duk suna irin iya samun wannan sauyi na ƙaruwar Kasafin kuɗi na ƙasa.
kasafin kuɗi.
Na farko, abu ɗaya da za ka duba, ma'auni na canjin kuɗi na ƙasa. Lokacin da gwamnatin nan ta zo, ta riga ta cire wannan tallafi, ta yi liberalizing ɗin shi. So wannan kaɗai, kuma yawanci budget ɗin da muke yi, za ka ga in ka duba value ɗinta, in ka duba value ɗinta a dala, ka duba ta a naira, za ka ga ba wani bambancin a zo a gani ba ne. But amma saboda da aka cire wannan tallafi ya ƙara yawan nairan, to shi sa wannan zai samu Yawwa, zai a samu
A nairar Za a ce tiriliyan kaza. Inda kamar na fahimci ka, in naira tana misali a ce dala ɗaya 200 ce ko 300, ba za a ga ya kai wannan adadin ba.
ba za a ga ya kai wannan yawan ba. Sannan kuma gwamnati kafin ta yi wannan tsari na budget ɗin, tsari na me ka kira shi?
Kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi, takan zauna ne ta duba menene buƙatuwar al'umma, mai al'umma na yanki kaza ko na yanki kaza, mai fanni na tattalin arziki kaza ko ta fannin inganta al'umma kaza take buƙata da za a yi musu. So bisa waɗannan buƙatuwa shine ake kowace gaba na gwamnati ko ma'aikata za ta zauna ta fitar da waɗannan buƙatuwarta, wanda buƙatuwa ne da Ana yin ta ne bisa abun da zai je ga talaka, sai a fitar da wannan buƙatu, a har har a fitar da wannan budget ɗin. To za ka ga in har ko an fitar da wannan budget ɗin, to me ya dace ƙasa ta yi? Sai ta tsaya tuƙuru ta ga an aiwatar da wannan bisa tsari. Amma ita tsari na tattalin arziki, kasafin kuɗi na ƙasa, abubuwa guda biyu ne suka fi zuwa uku suka fi mahimmanci.
Kuɗi.
Na ɗaya, kuɗin da za a kashe saboda a cimma wa'annan manufofi na inganta rayuwar al'umma. Ta yaya, me za a yi don a samu wannan inganci?
Gaba.
Sannan na biyu, ko mecece ita karan kanta gwamnatin, ya za a yi gwamnatin ta samu da wa'annan kuɗin karan kanta? Hanyoyin da gwamnati suke samun kuɗi ai suna da ɗan dama.
Dama.
Yawanci za ka ga haraji ne dai da sauransu da sai da kuma ma'adinai da sauransu ta nan.
Da ma'adani da Ba inda mutane suke tunanin kawai ga kuɗin ne a ƙasa za a ɗebo a yi budget
A'a, ba wai kuɗin ne a ƙasa, ita ma tana generating kuɗin ne. Ta sai da fetur kaza, ta yi kaza, a ciki ya shiga kuɗin tattalin arziki na ƙasa.
Gwamnati. Tattali.
Kamfanoni kaza, mutane kaza sun samu kaza, an ce za a biya haraji kaza, to a nan gwamnati ta samu kuɗin tattalin arziki. To shi sa kuma a bisa hakan gwamnatin ta ƙara shigo da wani tsari na gyara yanayi yadda ake karɓar haraji a ƙasa. Mutane da dama, musamman talaka, an yi ma wannan mummunar fahimta da mummunar zato. Ana tunanin ai wannan tsari an fito ne don a takura ko a musguna ma talaka. Amma in ka karanci abun da kyau, ka bi shi yanda yake da zuciya ɗaya, za ka ga abu ne da aka yi don a ƙara sama ma talaka sauyi.
Sauƙi.
A tsari na da, a matsayinka na talaka, mutum mai personal income, in albashinka ko a ce income ɗinka, kuɗin da kake samu a wata bai wuce yana daidai da minimum wage,
Na mafi ƙarancin albashi.
mafi ƙarancin abu. A tsari na da, za ka biya 7 point something percent, sai ka biya tax.
Tax.
Amma a tsari na yanzu an ce ba za ka biya ba.
Yanzu kana karɓar abin da ya kai a shekara kusan yadda suka ba da 800,000 a shekara, to babu haraji a kai.
Babu haraji a kanka.
Sai daga sama na sama ne.
To a tsari na da, daga naira 1 da kake karɓa, in dai ka zo kai declaring ɗin shi as income, dole sai ka biya haraji a kai. To amma kaga talaka bai fahimci haka ba. A tsari na yanzu, in a ce a wata kana ansan naira miliyan 1, a tsari na da kai, sorry, a da kana ansan naira miliyan 1 a matsayin haraji.
Da.
A tsari na da za ka biya 24%, sai ka biya naira kusan 240 da wani abu a matsayin personal income tax.
Kaga kenan.
Amma a tsari na yanzu
Sai ya kai 1.22 ne sannan na saman ne.
A tsari na yanzu, in ka duba percentage inda za ka biya in kana ansan miliyan 1 a salary, bai wuce ɗigo 16 point something percent ba, bai wuce 100,000 da wani abu za ka biya ba.
Percent ba. Gaba ɗaya.
So don Allah, da talaka da mai matsakaicin kuɗi ba su samu sauƙi a nan ba?
Sun samu.
Sai abun ya ta hawa hawa hawa, in kana kai kana samu da yawa sai ka abu. Kuma wani abu da mutane ba su fahimta ba shine suna tunanin ai duk kuɗin da ya shigo maka a ciki ne dole za a rage, za a cire.
Sai an Haka mutane suke tunani.
A ba haka tsarin yake ba.
Ya abin yake?
Ba haka tsarin yake ba. Ko a tsari na da, yanayin karɓan haraji na ƙasa yana aiki ne bisa turbin self assessment.
Ok, sai ma'aunin kai kanka, awon da ka ba da.
Sai kai ne ma'aunin kanka, abin da ka zo ka ce musu Yawwa, kuɗi kaza ya shigo min, a cikin kuɗin da ya shiga, kuɗi kaza ya fito min, kaza ne income nawa, kaza ne nawa.
Report da kai. Na yi amfani da
To out of wannan kazan naka, yau miliyan a sa a wata, misali 800,000, ko a ce miliyan 10 ya shigo maka, sai ka zo ka ba da report ka ce a miliyan 8 ɗin nan fa 500,000 ne kaɗai nawa. Me hakan yake nufi?
Sauran ƙila harkokin kamfani akai?
Yawwa, ba za ka ba da ko ficika a matsayin haraji ba.
Akai
Amma mutane sai su tunani da kuɗi ya shigo maka za a zabtare ne daga nan. A'a, akan kuɗin da yake naka, ko albashi ko wani abu, shine aka ce za a cire wannan haraji. Kuma gwamnatin kanta ba wai kowa mai sai da rake, mai tura baro, su za a bi ana ansan haraji wajen su. Ina ma take da wannan capacity haka?
Lissafin nasu ba, lissafin bai kai kansu ba.
A'a, Abin da gwamnati take za ta yi, za ta yi amfani da intelligence ne ta gano mutane da suke da dukiya, suke da kuɗi, kuma ba su biyan haraji, su ne za a biya a ce ku zo ku yi bayani.
Ina za su yi?
Kamar yanzu ka zo kana hawa private jet, yau ka hau first class, ka je ƙasa kaza, ka yi kaza, sannan a record an ga kana kwangila kaza, kana kwangila kaza, kana transaction ɗin biliyoyi, amma in an duba asusunka na haraji sai a ga baka biyan komai.
Sai a ce ɗan kaɗan kake da shi, baka
To wannan shine yake irin wannan ne yake jawo Yawwa, shine yake jawo hankalin gwamnati zo su yi abun.
Wanda ko ƙasashen Turawa dole suna sa ido a wannan.
Kamfanoni ma sai shigowar kuɗin da shigen ya kai, riban ka ya kai miliyan 100 za ka biya haraji.
Sannan za a biya.
So don Allah, menene wannan? Ba abu ba ne mai kyau?
Sai na ƙasa in ya fahimta ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi.
To bari mu je mu dawo. A masu kallo da sauraron shirin PAP Hausa, za mu je mu dawo inda muke bayani akan yanayi na tattalin arzikin Najeriya da kuma yadda yake amfanar ƙasa ya amfani mutanen ƙasa ɗin. Za mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at PAP Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. A masu kallo da sauraron shirin PAP Hausa, barkanmu da dawowa inda muke tattaunawa da Faruk Abdullahi. Barka da warhaka.
To, barkanmu dai.
To Malam Faruk, muna magana ɗazu akan haraji da sauransu wanda muka tattaba. Bari mu koma bisa bayananka ya nuna cewa duka muna buƙatar Najeriya ta samu mafita ne ta hanyar amfani da abin da take da shi a ciki. To sai kuma gashi da yawa suna kukan cewa gwamnatocin baya har zuwa na wayannan da suke ciki, aikin kenan an ciyo bashi, an ciyo bashi, an ciyo bashi. Me ake da bashin nan? Sannan menene amfanin sa, wanda talaka yana ganin ma bashi da wani amfani? Ya kuke kallon shi mahangar tattalin arziki ne?
Yawa, to na Na gode da wannan tambaya.
Ci gaba ne ko baya?
Wannan ai in ka duba batu na bashi ga ƙasa ba abu bane mara kyau. Kamar ɗabi'a ce na ma kowace ƙasa. In ka duba ma ƙasan da suka fi kowane ƙasa ci gaba, suna ansan bashi saboda su ga sun inganta rayuwar al'umma. So wannan ba matsala ba ne. Kuma za ka ga a tsari na ansan a doka, ko in ce tsari na ansan bashi na ƙasa, kamar Najeriya tana da iyaka da ta yi na ansan bashin, ko kamar debt to GDP ratio, shine ma'auni da ƙasa take nuna cewa a in ya kai wannan gaba bai dace mu ƙara cin bashi ba, amma in yana wannan gaba za mu iya cin bashi. To a tsarin Najeriya sai wannan ratio ɗin yana wajen ma'auni 50%, ma'aunin shi 50% ne. To yanzu maganan da muke muna 46 dai haka da wani abu. Eh, so kaga bai kai wannan ceiling ɗin da ya dace a ce cin bashin wai is unhealthy ko bai ba. So long as bashin nan za a ci ne a yi aiki tukuru kuma a inganta rayuwar al'umma.
Shi ne dama fargaban mutane kar a ciwo a yi amfani da su ta wani hanya.
To kaga abu ne da ya inganta. Kuma in ka duba tsari na mulki, akwai ai gaɓoɓi guda, akwai three arms of governance. Akwai Akwai check and balance, akwai legislator, akwai executive.
Check and balance.
Aikin legislatives ne wanda al'umma suka wakilta su je su wakilce su wajen ganin cewa wanda suka zaɓa, abin da aka ce za a yi aka yi daidai ne ko suna nan.
Abin da ake daidai ne.
To mutane should hold mutane accountable in suna da matsala. Amma mu ce za mu a koda yaushe da mun ga abu ba daidai ba, ba abun da muke sai zage-zage, sai tsinuwa, sai fata wanda ba kyau, kanmu yake dawowa. Amma in mun kyautata tsammanin mu kuma mun kyautata niyyar mu, mun holding shugabanninmu accountable, to ta nan ne za mu iya fara samun sauyi a al'amura, a mulki da kuma siyasa ita kanta.
Eh, to tun da ka ce maganar siyasa ita kanta, 2027 tana tafiye, tun da muna cikin yanzu 2026, wanda kuma kusan a wannan shekarar ce akwai fafatawa sosai, wanda masu mulki suna son su ci gaba da mulkin su, yan adawa suna son su karɓa mulki ta hanyar zaɓe da sauransu. Da farko, wacce dambarwa ce za mu iya cewa muna cikinta a wannan shekarar maganar siyasa? Shin mafita muke da ita ko akwai rudani, musamman in ka kalla irin manyan 'yan siyasan da kansu yake ta karo? Wannan ya ce yana tunanin kaza, wancan yana tunanin a'a, da wane da wane za a haɗa su mulki ƙasa, a Rufa'i na can, Kwankwaso na can, Atiku na can, Peter Obi na can. Ya za ka wata shimfiɗa aka fara wannan?
To ai ni wannan ba zan kira shi ruɗani ba. Abu ne mai kyau.
Me za ka kira shi?
Ai siyasa in babu adawa ba siyasa ba ce. Duk kyan mulki, duk kyan tsarin mulki, ana samun adawa. Kuma adawa ɗabi'a ce ta siyasa. Amma abu ɗaya da zan gaya maka, ne a matsayina na mai sharhi a kan tattalin arziki da sauransu da hada-hada na kuɗi da ma ita kanta siyasar, zan iya ce maka abubuwan da gwamnatin nan take yi abubuwa ne da ya dace ta yi. Saboda reforms ne da lallai lallai mun daɗe muna buƙata. Kamar ka ba yaro Ka ba yaro magani ne, ai zai ta kyamatan abun, yana ta kuka, bai son allura, bai son magani.
Kwaskwarima.
To matsalan da muke ciki kenan.
Shi wannan garan bawul kenan.
Kuma gaya mun Eh, gaya mun gwamnati ɗaya da take ci da al'umma a ɗabi'ance a ƙasar nan ba a zagi. Babu, amma sai ta gushe sai a fara gwamnatin baya ta fi. To haka ɗabi'ar mu take, ba mu ganin abubuwa da ake yi masu kyau sai gwamnati ta shuɗe. To zan iya dafa maka Alkur'ani cewa by the time gwamnatin nan ta gama shekara 8 ɗinta, mutane za su fara san barka da ita, su ga abubuwan da ta yi a baya.
8.
Kuma ni inda siyasanmu za mu ce ta 2027 za ta fuskanta, sai an yi primaries, sai mun san kowace jam'iyya wane ne suka sa a matsayin 'yan takara. Ta nan ne za mu ce to ga fate na siyasar mu. Amma a dukkan ma'auni yana nuna cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu shi zai koma kan karagar mulki a kan shekara 2027.
Akwai ADC wanda ake sa ran cewa irin mutanen siyasa da suke fada cikin ta, manyan da suke fada cikin ta, zan baka misali kamar da ni magana akan kamar su El-Rufai, ana ga wasu mutane ne da suka koma suka kwantan ɓaunar cewa ana fara za su yi musu kwab ɗaya.
Wai kana maganan, kuna ta son ambatan El Rufai ana maganan siyasa.
Saboda yana da muhimmanci a siyasar Najeriya shi ma.
To wane ne El Rufai in ka duba shi a matsayin shi lokacin da yake shugaba da irin tsari nashi na shugabanci?
Auna mun shi.
El Rufai mutum ne yana da ƙwaƙwalwa, kowa ya san wannan. Mutum ne yana da, he is very firm. In ya ce zai yi abu, yana da kafewa, yana da jajircewa, duk yana da wannan.
Yana da kafewa.
Mun ba shi wannan credit ɗin.
To ba kwalitin siyasa bane wannan?
Amma mene, muddan zaka shugabanci al'umma, kana shugabantan su a yanayi da baka da tausayin su, baka da imani, baka tausaya irin raɗaɗin wannan.
Da yawa sun yarda cewa mulki in aka cika tausayi ba a yin abin da ake so.
Ba batun cika tausayi, ana buƙatan tausayi a mulki.
Kamar yaya misali?
Dole a yi tunanin da hali duk abin da za ka yi, komin kyan shi, me za ka yi na rage raɗaɗin shi ga talaka? Amma shi a ɗabi'ance
In muka shiga Kaduna za mu iya ɗaukar misali da abin da
A ɗabi'ance, to Kaduna, ka duba yadda aka ka duba yadda aka kori maluma na makaranta misali, abu ne mai kyau.
Tunda ai dama daga gida kake fara kallon ma'aunin mutum. Da yawa gwamnati ta ce rubabbu ne.
Abu ne mai kyau, rubabbu ne, amma ba mutane ba ne? Ba su da rai, ba su da iyalai.
Amma 'ya'yanmu suke koyarwa kuma ƙarshe 'ya'yanmu suke shiga matsala.
Da aka cire su daga wannan, me aka yi na inganta nasu rayuwa a matsayinta na gwamnati? Ba gwamnati ba ne ta amince da su ta ba su aikin?
A ƙasar da ta ci gaba, in aka samu malamai irin wannan, ai ina gama sai an bi su da gidan yari kila.
Gwamnati fa abu ɗaya ce, sai dai a ce fuska ake canza musu wanda suke hawa karaga. To saboda haka in gwamnati ne ta ce ku zo ku yi, mun amince da ku, wata gwamnatin in ta zo ta ce a ba ku cancanta ba.
An zargi cewa yawanci 'yan bangar siyasa da 'yan alfarma aka dinga ba suna koyar da 'yan mutane shiririta da ba su san komai ba, wanda a wasu ƙasashen ma ya kamata ne sai an bi su da ɗauri kila.
To me ta yi wajen yin gyara? Shine na ce maka abu ne mai kyau a inganta waɗanda suke koyo, amma ta wannan fanni.
Wannan fanni.
Sannan kuma ta wani fanni zaka ga waɗannan da aka kora mutane ne masu iyalai, wanda wannan is not limited to wai koyarwar da suke yi, su ma suna da iyali da wannan suke ci suke sha. In an ɗauke su daga wannan, ai gwamnati za ta iya abu biyu: ko ta koma ta ƙara ilmantar da su, Ko kuma ta sa su a ayyukan da za su iya yi wanda ba tare da sun abu ba.
Shi El-Rufai ka san muka kalli ma'aunin a siyasancen da muke kallo ko Suna yana ganin kamar cewa wannan shigar ma da suka zo suka yi su yi malintar shi kan shi laifi ne, saboda haka za su kafe da cewa suna da iyali sun cutar da mutane.
Wannan na ɗaya kenan. To in laifi ne, in laifi ne, sai ka koma ka tuhumi gwamnatin baya, ka ce sun yi ba daidai ba da suka ɗauke su.
Kila shi sa ya tunda ta wuce ya kore su kawai.
Amma mene? Su maybe they are victims of circumstances, victims ne na process ɗin gwamnatin baya misali.
An yi karo da su a ciki.
Ka fahimta? Su ba su yi wani laifi ba har a wajen Allah. Ka fahimta? To in an auna an ga ba su da inganci, me aka yi wajen gyara ingancinsu? An yi tunanin a koma a ilmantar da su misali? An yi tunanin a canza musu aiki ko a ba su jari su je su shiga ma noma? An kawai cire su, an hana su ma suna da 'ya'ya da suke zuwa makaranta. Ka gane? Suna da iyalai da suke ci. Na san rayuka da dama da suka mutu saboda wannan baƙin ciki da matsanancin rayuwa suka shiga. Yanzu in ya faɗi ya mutu, Allah ba zai tambaye shi ba?
Su ma gwamnatin suka baka bayanin su, zaka ga kila suna da nasu hujja.
Ka fahimta? Ai bayanin kenan na gaya maka, bayani zai iya yiwuwa.
Ba a dawo ba.
Ba wannan constructive criticism nake gaya maka. Ai abu na ce maka, eh, tsarin shi da abubuwa yana da kyau kuma abubuwa ne da suka dace, amma yadda ya yi aiwatar da wayannan abubuwa, ya ana mafi akasari bai yin shi da lura da tausayin makomar wanda abun nan ya shafa. To mutum zai yi abu ba imani? Wallahi ku sa shi a Najeriya.
Wasu suna cewa wannan gwamnatin kanta da ta zo yana ɗaya daga cikin mutanen da gudunmawarsa ce ta kawo su mulkin ma.
Ka ji ni. Tabbas gudunmuwarsa ta kawo su mulki.
Kuma sai ake zargin shi yake zargin kuma sun mutunce masa misali.
Saboda yana da interest a jam'iyyan da party da komai. Amma da gwamnatin ta zo ba ta yi da shi ba, nan take ya canza sheƙa.
Yana ganin kamar an ci more ganga ne aka yada koren ai.
Ka fahimta?
Shi a nashi tunanin.
An ci moriyar mene?
Ganga an yada koren shi sa
To da ba a yaɗa koren ba fa, da ba tana cikin gangan ba.
Shi sa to ai muke kallon mu a jaridance muke kallon su masu adawa in suka tattaru, anya sarkin yawa bai fi sarkin ƙarfi ba.
Wannan ba batu su waye yawan kai yanzu.
Kar ka manta su Atiku ne, su El-Rufai da muke magana, su Peter Obi, su kowa yana tunanin ya za a yi su kai gwamnatin APC ƙasa, amma wannan bai sa abin barazana ba.
Shine nake ce maka, gwamnati, siyasa in babu adawa ma ba ta da daɗi. Adawan nan shi yake sa mu jima ana siyasan.
Na yarda.
Ka gane? To za a ɗaura ne a ma'auni, a skeli, duk mutanen nan da kake faɗa. Me Atiku so nawa yana canza sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya in ya ga nashi interest ɗin bai je ba? Eh, shi ma El Rufa'i da ya zo ya canza sheƙa saboda yana a tunanin shi an ci mai mutunci, an ci mai zarafi, ba a bashi minista ba. Duk da ya fito ya ce bai nema ba, amma da aka fito aka haska bai yi ba.
To ai siyasa kuma dama tana buƙatar sakamako.
Ai da tun da aka ce zo ya nema ya ce, me yasa ma in the first place?
Ita siyasa. Wasu suna cewa an kira shi ne ma dama dan a ci masa mutunci ai.
To ai ka ji ni, ya ma in har yanzu yana ikirarin cewa gwamnatin nan da take ci, wanda ya tsaya tukuru ya yi supporting, bata cancanta ba, bata inganta ba, to ba wanda ya cuci talaka sai shi. In har da gaske ne, saboda ya ba da gudunmuwa wajen supporting abin da yake yau ya dawo ya ce ta cuci talaka.
Me yasa? In na goya musu baya kuma su suka canza ra'ayi fa daga baya.
Ka fahimta? Suwa suka canza ra'ayi?
Su shugabannin misali, kila ya yi musu kyakkyawan zato, bayan an hau sai suka juya.
Shine na ce maka wannan it is personal interest. Yau da a ce Rufai yana cikin mulki dumu-dumu, da shi ake yi, yana kusa da shugaban kasa, ba za ka ji tarin shi ba, illa iyaka ya fito ya goyi bayan gwamnati. Yau da El Rufai yana cikin gwamnatin nan, duka reforms ɗin nan da gwamnatin nan take yi, ba wanda zai fito ya fara fashin baki akan abubuwan da suke mai kyau.
Wasu sun zargi cewa kamar barazana ne shi fa gwamnati yana ciki.
Aminin shi, abokin shi, mai martaba Sarkin Kano, bai fito ya yaba da irin reforms da gyara soye-soye masu kyau da gwamnatin nan suke yi ba. Shi ba masani ne na tattalin arziki ba?
Amma shi masana ke a can gefe.
Ba Aminu Malam Nasiru ba ne? Eh, to bai fito ya faɗi gaskiya ba? To da a ce yana cikin gwamnatin nan, shine na gaba wajen haka, amma don saboda baka cikin abu, kai niyanka kullum ka yi amplifying abu.
Yanzu in muka koma kan tambayar jam'iyyar haɗaka ta yan adawa, abin barazana ce ga gwamnatin nan ko a'a?
Shine na ce maka ya danganta da abun da za su haifar bayan primary election.
A taƙaice. Election.
Shine batun gaskiya, amma duk barazanata ba shi zai hana gamo ga cin harawa ba. Shine gaskiyar lamari. Saboda haka mu tsaya mu gani. Ai the calculation is simple. Wane ne za su ɗauko? PDP sun ɗauko nasu sun aje. For instance, mu yi tunanin sun tsaye da Jonathan da wani. Wannan sun zo sun ɗauko nasu, kowa ma suka ɗaura. Na san dai ba su ma sa Malam Nasiru ba.
Ƙila.
Saboda a kai bai cikin waɗanda suke da wannan capacity da za su iya mulkan ƙasar nan.
Lokaci zai faɗa.
Dan wallahi kuka sa Kana ji?
Amma kana ga ba zai Ƙasa ba?
Kuka sa Malam Nasiru a karagar mulki na ƙasar nan, Wallahi talaka mun shiga uku.
Suka sa.
Mun shiga uku.
Amma kai fa ka gama faɗan cewa duk wannan abubuwan da ake da talaka yake cewa yana jin raɗaɗinsa a mulkin Tinubu, da sannu zai ga canji. Ba irin tsarin sayarwa bayan bane duka irin wannan.
Da sannu zai ga canji. A shi ne Rufa'i wani raɗaɗi?
Ba duk za mu ce tattalin ba.
Shi ina ruwan shi da raɗaɗi? Shi zai yi abun da ma
Amma gashi yanzu ya tafi Kaduna, na ji muna ji ana yabo.
Abun da talaka zai ya ce, talaka ma mutuwa suke yi in Malam Nasiru ne. Ba wai raɗaɗi suke ji ba, mutuwa talakawa ke yi.
Ka san Kaduna dai.
A'a, ni dan Kaduna ne, ni dan Zaria ne.
Amma bayan tafi, kamar yadda kace ɗabi'ar mutane shine bayan mai mulki ya tafi ana yabo, shi ma yanzu ya tafi ana Ana magana abubuwan ci gaban da Kaduna.
Waye ya yabe shi? Wane ne ya yabe shi?
Mutane muna ji.
A'a, kuna jin mene?
Eh.
Ai duk in zaka je yaban shi, zaka je, in ka ji yaban shi so biyu, zaka ji aibin shi so biyar. Quite sure in mun shiga In mun shiga Kaduna, ni yanzu in na shiga Kaduna, dan dole in gaskiya ta fito faɗa.
Wani lokaci yan siyasa. Yanzu Kaduna ba ta kyan gani ba.
In na shiga Kaduna na ga tituna, zan ji daɗi. In na shiga karkara, na shiga ƙauyuka, na ga mutane. Akwai wani bidiyo da aka yi circulating na asibitoci da primary health care center na Kaduna lokacin mulkin Malam, lokacin da yake inganta wannan abu.
Na
Wallahi yadda na ga wa'annan asibitoci da states ɗin da suke, sai da na zub da hawaye. Saboda mene? Can ana gyara tituna, mutane suna mutuwa a karkara. Wannan shine mulki?
To yawanci
Ai Akwai ma fa masu mulkin ganin ido fa.
To ai yawanci muka kalli masu mulki a Najeriya, za mu samu dama kowa yana da nashi tuntuɓan da sauransu. Amma mu abin da yanzu muke magana a kai shine, ko kuma tambayar da mu muke yi shine, yaya za a yi mutanen da suke da mulki ko kuma wanda suka wuce mulkin su ya wuce, wanda ko muke tunanin suna da kwakwalwar za su iya taimakon Najeriya, ya za a yi su zo wuri ɗaya ne a ceci ƙasar nan? Shin wannan matsalar ta siyasa da ya zama cewa kowa kusan kansa yake ma maimakon ƙasa, ya za a haɗe ya zama ƙasa za a yi wa aiki?
Al'umma.
Dan duk wannan magana da ka ji ina maka tambayoyi akai, ba ruwana da wani ɗan siyasa, ban damu da waye zai ci ba, amma ni wanda na damu da shi shine yaya za a fidda jaki daga duma a Najeriya. Shine damuwa ta ni.
Dole sai mun canza tunaninmu, sai mun canza yanda fahimtar mu yake na siyasa da mulki da kuma shugabanci. Shine kaɗai za mu samu tsira. Duk abin da shugaba ya yi, ka zauna ka auna shi fari da baƙi, dama da hagu, ka ga menene amfanin da al'umma za ta samu. Nan ya zamto ma'aunin zaɓen shi ko rashin zaɓen shi.
Me za ka ce gaba da shiriritar mutanen gari? Because ai mu ma mutanen gari akwai namu shiriritar. An zo zaɓe, waye zai baka kuɗi, waye zai baka abin da zaka ci, wa zaka zaɓa bai dame ka ba. Ƙarshe kuma in mun shiga halin lahaula, mu ne muka fi kowa shiga uku, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Me za ka ce wa mutane?
Dole wallahi sai mun canza zukatanmu. Ba wa'azi na zo in yi ba, amma Allah a cikin Alƙur'ani ya ce ba zai canza ma al'umma yanayinsu ba har sai sun canza Da kawunansu.
Amma gaskiya ce ai. Sai sun canza ma kansu da kawunansu.
Me hakan yake nufi? Dole mu canza tunaninmu, dole canza tsarinmu, dole mu gyara halayenmu, mu cire ƙiyayya da hasada da ƙyashin juna, mu kalli abu ta fuskar da ya dace, mu kalle shi na adalci, sannan mu yi hukunci akan abin da muka kalla bisa kan adalci. Wallahi sai mun canza zukatanmu, Allah zai canza mana. Wannan ba batu bane wai ka zo ka fara wai a ni wani ya bani kuɗi a siyasance na bi shi. A'a, ka duba ka gani kuma ka nemi sauƙi wajen Allah. Lokacin kanshi kafin zaɓen marigayi shugaba Muhammadu Buhari, mai talaka muka ce? Buhari shi zai gyara, shi zai ba mu sauƙi. Allah ya kawo Buhari da kyakkyawan niyan shi da komai, sai ya shigo da yanayi wanda ma waye Buhari da zai iya gyaran shi? Duniya ma ta faɗa wannan yanayin, Waye isa ya yi?
Yanayin gaba ɗaya. Sai Allah.
To sai mu nema wajen Allah, kuma mu koyi ɗabi'an yi ma shugabanninmu addu'a. Muddin ka ga mutum a karagar mulki ya zama shugabanka, ka bi shi saboda shugabanka ne, ka mai addu'a inda za ka ba shi shawarwari ba tare da zagi da fata da tsinuwa ba, ka yi ka bashi, shine za mu
Su kuma su dinga jin magana, su daina cutar da talakawa. Na gode sosai.
To mun gode.
A masu kallon mu da sauraron shirin Pap Hausa, muna godiya da kallo da jimirin sauraro. Ka manta a je a shafukanmu na sada zumunta at Pap Show na Hausa da na Turanci, da ma shirinmu na Mabuɗi wanda shi ma na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani mako inda ba ku manta ba yanzu haka mun tattauna ne da Faruk Abdullahi, masanin tattalin arziki sannan kuma mai fashin baki siyasa, tattalin arziki da al'amuran yau da kullum. Salamu alaikum.